بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i. Idan kun tuna karatunmu na jiya, mun ga inda Allah subhanahu wata'ala yake lallashin maza da mata da su yi haƙuri da juna, wato kada a rabu sai idan rabuwar ta zama tilas tukunna, da yawu na waliyai guda biyu sun yi, sun yi, sun yi, abu ya ƙi ci, ya ƙi ci, ya ƙi tura. To a nan idan haka ta faru sai a raba auren. Idan an raba auren kuma bisa ga haka, to Allah zai ma kowa buɗin abin da yake so. Ita Allah ya bata mijin da take so, shi kuma Allah ya bashi matar da ke son shi. Sannan Allah ya mana bayani cewar duniyan nan ta Allah ce, kuma lahirar nan ta Allah ce. Amma duniya bata isa mutum ya ɓata lokacin shi ya roƙi Allah ita kaɗai ba, ta yi kaɗan. Kada wanda ya roƙi Allah duniya ita kaɗai kawai, a'a, ka roƙi Allah ya baka lahira, sai ya baka tukuicin duniya din. To amma da yawa jama'a sukan je har aikin haji, ko su yi azumi, ko su yi wani aiki na alkhairi, su yi tawassuli da wannan aikin na alkhairi, sai su ce ma Allah ba na duniya kawai, ba na duniya kawai. To so da yawa za ka roƙi Allah duniya ya hana ka, ko kuma ya baka ita ta zama musifa gare ka, ta ja maka ainihin salwanta gaba ɗaya. A duniya ba a huta ba, kuma a lahira ba za a huta ba, domin dama baka roƙi lahira ba. Shine Allah mana bayanin masu zuwa aikin haji. Domin nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Da yawa daga cikin mutane sukan tafi aikin haji ko umra su roƙi Allah duniya. Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni gida, Allah ba ni gida, Allah ba ni gida, Allah ba ni aiki, Allah ba ni aiki, Allah ba ni aiki, ba ni mukami, ba ni mukami, ba ni matsayi, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Ya manta cewa zai mutu, kuma in ya tafi, in aka mutu ba a dawowa. To Allah ya ce wannan sai ka ga sun roƙi duniya sun manta da lahira, ko ƙorfa ne ba su roƙon Allah ya ba su lahira. To waɗannan wanda suka yi haka, idan Allah ya ba su duniyar sai ta ja su zuwa jahannama, ba za ta ja su zuwa aljanna ba. Akwai waɗanda Allah ya ba su duniyar sai ta ja su zuwa aljanna, amma shi wannan da ba ruwan shi da lahira sai ta ja shi, Allah ya ba shi dukiya ya ba zama, ba hutu, ba zama, ba hutu, kullum cikin jirgin sama, kullum cikin mitin, kullum cin abinci a tsaye. Ya zauna ma da mata ma ba zai zama da mata shi ba. Kullum ya saki waccan ya auri waccan, ya saki waccan ya auri, kowa ta kasa haƙuri. To wannan masifa kenan. To wanda zai riƙi duniya ya hada da lahira. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Idan zaka roki Allah, ka roki Allah abubuwa guda uku. Ka roki Allah duniya mai kyau da lahira mai kyau, sannan kuma ka roki nesanta daga wuta. Abu uku. To sai Allah ya hada ma guda ukun gaba ɗaya, ya baka duniya ka ji daɗinta ka bauta masa, sannan ka gama kuma ya kai ka saka aljanna, sannan ba ka ba labarin wuta. Allah ka sa mana, Allah ka mana wannan arzikin. To za mu ci gaba yau akan aya ta 135 insha Allah ta'ala a cikin wannan sura mai albarka. Malam bismillah, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Nan Allah yana kiran bayansa zarata ne, ba kowa ke kira ba. Bai musulmanai, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, imanin kuma Allah ya tabbatar da wannan imanin a cikin zukatanku. Kunu qawwamina bil qist. Duk abin da za ku yi, ku kasance wato masu tsayin daka wajen tabbatar da adalci, bil qist, wajen tabbatar da adalci. Kada ka yadda a haɗa kai da kai a cuci wani, ko kuma a yi ma wata dukiya da ciki, ko kuma a zalunci wani. Kada ka yadda. An gane ko? Wato mu tsaya tsayin daka, shuhada, masu shaida akan gaskiya kuma da gaskiya. Amma abin mamaki, za a ga cewa yanzu a kotuna idan ka je akwai mutane baka san su ba, ba san ka ba, za a kawo maka talla kana neman shaida. Waye mara gaskiya, waye mai gaskiya? Mai gaskiya kana neman shaida ce baka aikata ba, za ka ba mu labarin abin da ya faru. Za a baka labarin abin da ya faru, su zo su tsaya su ce, alkali, wannan mutumin radda aka yi wannan abin baya ma garin nan. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa baya garin nan. Mu makwabtansa ne, ga gida ga gida, yara na a gidan suke ci abinci don ya fi ni arziki. Amma za a ce shi yayi wannan aika aika ne, wannan ba gaskiya ba ne, saboda an ga kaza kaza. A biya shi kuɗi yayi ƙarya ta zur. Zur ke ake kiran wannan. Suna nan alƙalan sun san su, sana'a su kenan, kuma sun kasa hana su, domin da su ake haɗa kai baki, ake haɗa baki a ci dukiyar masu rauni ko a ci dukiyar azzalumai. Yaran alƙali ne wannan. Duk wanda ya haka ya sai faɗan da ba nashi ba, to Allah Ubangiji zai masa sakayya gobe kiyama, mummunar sakayya. Allah tsare mu. Ku zama masu gaskiya walau ala anfusikum, ko da a kawunan ku ne. Mutum aka tambaye shi saboda Allah menene ya faru, to a gaskiya zan faɗa, zan ga muku gaskiya. Duk wanda aka ce masa yayi abu saboda Allah ya ƙi yi, to ba idan yayi saboda wani abu, wato ya tabbata bai da imani. Domin ba wanda cancanta a yi masa abu da daɗi ba daɗi, da wahala ba wahala, sai Allah subhanahu wata'ala. To wanda ke sa kai ma Allah haka, imaninka ne da takwarka wato ga Allah subhanahu wata'ala. Ay fashudu alaiha bi an taqirru bil haqqi wala taktumu. Ku faɗi gaskiya, kada ku koyi ainihin gaskiya, ko da abin zai dawo ya zama wani abu gare ku. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya, in ji Imam abin nan wanda ya yi magana jari. An gane ko? A faɗi gaskiya. Aw ala aw alwalidaini wal aqrabin, ko iyayenka ne suka yi laifi a gabanka, aka tambaye ka menene ya faru. Idan baka faɗi gaskiya ba, za a ci haƙƙin wani, za a zalunci wani, za a ci mutuncin wani, za a karya kadarin wani, za a to ka faɗi gaskiyan nan. Gara iyayenka su sha wahala a nan duniya, gobe kiyama ko da lahira ce kai ka taimake mu, wallahi muna ganin ba kai mana kirki ba a duniya, ashe ka taimake mu, an mana shari'a ta gaskiya a duniya, yanzu gashi alhamdulillah mun shigo aljanna. Ka faɗi wannan. Domin duk wanda aka yi masa shari'a a nan duniya ta gaskiya, to shikenan a lahira Allah ya zai sanya hannu cewa wacce shari'a ta yi, a lahira ba za a sake yin ta ba. Amma shari'ar da aka yi ta a bisa ga zalunci, Allah sai ya sake yin wannan shari'ar gobe kiyama. An gane ko? Wal aqrabin, ko kuma yan uwanka, yayye ko kanne, rafannai ko gogonni, duk sai ka faɗi gaskiya bisa kansu. In yakun aganiyan aw faqiran. Sannan idan wani mutum ne mai arziki ya tafka wani laifi, ka faɗi gaskiya. Kada ainihin abin da zai baka idan ka goyi bayansa ya hana ka faɗin gaskiya. Ka tuna Allah ne ya bashi wannan abun, kai ma zai iya baka. Ka faɗi gaskiya, ka rasa kuɗin abin nan, kuɗin kamuya-muya ya fi alkhairi a gare ka da ka anshi kuɗin kamuya-muya wanda za ka ci ka biya gobe kiyama. Aw faqiran, ko kuma ainihin wannan mutumin faƙiri ne, wato dan bai da komai sai a ƙwace gaskiya hannun shi ya sha wahala, dama bai saba da jin daɗi ba. Ko kuma aw faqiran, kuna tausayin wannan talakan, kace to ai wannan talaka bai da kokobo, saboda haka bari mu ce mu Alhaji ƙarya shine mara gaskiya, dan wannan mara kuɗin nan kokobon nan ya samu jari ya fara kasuwanci, mu ma ya san mana wani abu. A kada tausayin cewa shi fakiri ne yasa ku ba shi gaskiya, alhali bai da gaskiya. Shi kuma wancan kada kasancewarsa mai kuɗi ne ku ce bari ya sha wahala, ai bai san wahala ba, ku hana shi gaskiyar. A'a, kada talauci ko dukiya ko samu ya sa ku karkatar da gaskiya a wurin ba da shaida. Allah ya ce fallahu aula bihima. Tsoraci Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku fifita tsoron Allah akan abin da yake tsakanin masu laifi guda biyu waɗanda ake wasu shaida, masu dukiya ko marasa dukiya. An gane ko? Fala tattabi'ul hawa, kada son zuciya wato ya sanya ku karkatar da gaskiya. Kada ka ta faru. An gane ko? Ai wala tattabi'ul hawa fi shahadatikum, a cikin shaidunku, bi an tuharibul gani, wato ku yaƙi mai kuɗi liridahu. A fa an tuhabul gani wa liridahu, wato ku so wanda yake da kuɗi saboda za ku samu wani abu a wajensa. Awul faqir rahmatallahu, ko kuma ku so faqiri ku goyi bayansa alhali bai da gaskiya saboda kuna tausayin shi. An ta'dilu, wato ku ƙiyin gaskiya din, ku ƙiyin wato adalci, wato an tamilu anil haqq, wannan abin ya sanya ku karkata daga ainihin gaskiya. Kada ainihin tausayi ko soyayya ya sanya wato ku karkata daga gaskiya. A ku tsaya da akan gaskiya, duk abin da zai faru zai faru ya faru, ku tsaya wato akan gaskiya. An gane ko? Laula anna shahadata alaihima muslihatan lahuma lima shara'aha, domin gaskiya ta tabbata akan ɗaya daga cikinsu shine wato zaman lafiyarsu, zaman lafiyarsu. Wanda ya ba da kuɗi ya sai gaskiya, to ba zaman lafiya zai zauna lafiya ba. Yana biya zauna lafiya kaɗan kaɗan a duniya watakila, amma idan ya tafi da kabarinsa zai fara shan wahala har tashin alƙiyama, har abadan abada. Allah tsare mu. An gane ko? Fa inna Allah aw tu'ridu an ada'iha, ko kuma a kira ku faɗi gaskiya ku ce a ni gaskiya ni ba zan faɗi gaskiya ba, ni gaskiya ba zan, ba na shaida, ba na shaida. Mutum ya ƙi yin shaida, an kira shi shaida ce ba zai shaida ba, babban laifi ne a wajen Allah. Wa aqimu shahadati lillah, Allah ya umarce mu ku tsaye da shaida saboda Allah. An gane ko? Wanda ya ƙi shaida, to zuciyarsa fa inna qalbuhu athimun, zuciyarsa ba ta da kyau, akwai munafinci cikin zuciyarsa. Ashe munafiki ne kadai za a kira shi ya faɗi gaskiya ya ci ba zai faɗa ba, ya ce a shi ba ruwan shi. A ce amma a gaban ka aka yi wannan bai ce eh ina shan rake, ban sabon da ake ba, kuma ƙarya yake yana azumi ma wata. Kada ka ce ba za ka faɗi gaskiya ba. Fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah ya san fa abin da kowa ke aikatawa, Zai bari sai gobe kiyama idan an zo Allah ya bada labarin abin da ya faru, haƙiƙanin abin da ya faru. Shi wannan da ya ce ba zai bada gaskiyar ba ya kunyata, shi wanda ya goyi bayan azzalimi ya kunyata, shi wanda ya tausaya ma fakiri akan mai kuɗi ya kunyata, shi wanda ya anshi kuɗin mai kuɗi ya goyi bayansa ya kunyata, alƙalin da ya shari'a akan ya san ba haka bane shi ma ya kunyata. Domin ranar nan ranar tubul sara'ir ne, ranar nan wato babu asiri gaba ɗaya. Duk duniya tun daga farkon Annabi Adam har zuwa mutumin duniya da Allah ya halitta suna kallon abin da Allah yake na shari'a. Kowa za a faɗi sunan shi kuma kowa ya san ko shi wane ne, wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, sai kowa ya gane. Da wanda ma an halicce ka ya shekara miliyan 100 a kabari zai gane kai ɗan wane ne. Da wanda ka mutu miliyan 100 a kabari aka haife shi zai gane ko kai ɗan waye. Ran nan ranar jin kunya ce ga kafirai da munafukai. Saboda kunyar duniya ya kaɗan ce, ta 'yan kwanaki kaɗan ne. Yanzu a cikin shugabanninmu gaba ɗaya a gaya min mutum 10 wanda ba su laifi ba, wanda ba su laifi ba da kafin su zama abu, kafin wannan kujerar. Muhammadu Buhari har kulle shi an yi, a kulle shi an yi a kurkuku. An kulle shi. A masa juyin mulki kuma a kulle shi. Waye ba wanda bai da tabo? So kunya ta wuce, amma ta lahira ba ta wucewa. Yanzu waɗannan yara ba san an yi Buhari haka ba. Sani ba. To kira min wani mutum, akwai wanda ake neman shi a Amerika ma ya gudo. Akwai wanda bai zuwa Amerika. Akwai wanda aka zarge su da yawa, suna nan suna su ne suke mulkin mu. Lokacin da aka yi hayaniyar, aka yi kwarmatan ya wuce. Sai wanda ya sani, sai wanda ke karanta jarida ko ke kallon talabijin zai ga labaran. Wanda bai karanta jarida ina ruwan shi shi? Ba ruwan shi. Kun gane ko? Saboda haka al'amarin ba wasa bane. Allah ka tsare mana imanin mu. An gane ko? To Allah zai ba da labari fa yujazikum bihi, sannan ya muku sakayya da abin da kuka aikata. Kowa Allah zai mai sakayya, wala yuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunci kowa ba, ko da kamar gurtsun dabino ne. Ya fara fatan nan ta ƙwallon dabino ba za a rage maka ita ba. Ba a cinta, ba ta da daɗi, ba ta da komi. Ba ta rage ma ainihin dabinon yawa ba, ba ta kuma girma ba, sannan kuma ba ta rage mishi ainihin, ba ta ƙara mishi wani abu ba. Idan ci gaba. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
Saboda haka Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, aminu, kada wani abu ya girgiza ku, kada wani abu na son zuciya ya hana ku kasancewar imaninku. Aminu, ku ci gaba da imaninku, ku tabbata akan imani. Wato Allah kenan ya tabbata da imaninmu, saboda haka ya ce mana mu ci gaba da imanin nan, daidai ne. Duk wanda yake son gaskiya, yake so kuma a yi gaskiya, sannan yake taimakon mai gaskiya, ya san shi ko bai san shi ba, to wannan yana da imani. To Allah ce mu ci gaba da yin haka din. Aminu billahi, ay dawwamu alal iman billahi, ku ci gaba da ku dawwama akan imani da Allah subhanahu wataala wa rasulihi, da kuma manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ga mu gaskata manzon Allah, Mu bi shi sau da kafa, mu so shi, mu yi koyi da shi, sannan mu girmama shi, sannan mu ba da ainihin rayukanmu layya don shi ya rayu. Wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, da kuma littafin da Allah ya saukar ga manzansa, wato Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huwal Qur'an, wanda yake shine Qur'ani. Wato kada wanda ya kuskura ya shakkar wata aya a cikin Alqur'ani, kada wanda ya haka. A cikin Alqur'ani Allah ya ce mana mai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzonsa ne, shi ya aiko shi. To wanda bai imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce shi ba ruwansa da komai sai Qur'ani kawai, bai san Qur'anin ba, ba fasara mishi Qur'anin ba, ba wannan Qur'anin ba ne, wani Qur'ani ne daban. Domin Qur'ani gaba ɗayansa yana tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne, abin bi ne, abin so ne, abin ƙauna ne, abin mutuwa ne saboda shi. Sai kace ya ba ruwanka da manzon Allah, ba ruwanka da Muhammadu. Waye kuma ana magana musulunci, waye Muhammadu, waye kuma Muhammadu? Dan aike kawai an bashi wasiƙa ya kawo mutane, to ina ruwan shi da abin da aka rubuta cikin wasiƙarsa? Da aka karanta wasiƙa sai aka ce wannan da ya kawo muku wasiƙa ku bi shi, duk abin da ya ku koyi da shi, shine shugaban ku. Sai ba su karanta wasiƙar ba. Shi sa 'yan alƙur'ani kawai, 'yan Kala Kato, dukkan su kafirai ne gaba ɗayansu, dukkan su kafirai ne. Domin duk wanda ya ce la ilaha illallah kawai ba Muhammad Rasulullah a wannan zamanin, kafiri ne shi. Ah, Fir'auna bai faɗi wannan ba zamanin sayyidina, zamanin Annabi Musa ya faɗi wannan. Me ya ce ne? Ku tuna min ayar.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Qala amantu billadhi la ilaha
آمنت أنه لا إله
amantu annahu la ilaha illallah alladhi amanat bihi banu Isra'il.
إلا الذي
Yace la ilaha illallah, har ma ya ba da inka ya ce Allah da banu Isra'il suka imani da shi, ni ma yau da yi. Allah ya ce masa al'an, yanzu lokaci ya kure. Ashe imani ne kawai da Allah babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulunci ba ne. Domin ba mai shiga musulunci sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan musulunta. Ko da zuwa ne ya musulunta, wannan kalmar ya faɗa. Kun gane ko? Su daga musulunci sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kitabi alladhi unzila anzala min qabl, unzila min qabl, anzala min qabl, al kitabi alladhi
أنزل من قبل.
Unzila min qabl, da kuma littafi wanda Allah wanda aka saukar gabanin Alqur'ani. Duk littafan da Allah ya saukar gabanin Alqur'ani gaba ɗayansu dole ne mai imani da su. Babu wani littafi wanda yake da gaske ne, akwai gaskiya a cikin shi in banda Qur'ani. Bible ɗin da ake karantawa yanzu, New King James Versions, a cikin foreword ɗin shi aka rubuta aka ce, "In this book there are over 50,000 grievous mistakes." Bayan an gama fassara shi zuwa Turanci, sai masu dubawa su tabbatar da littafin ya yi daidai, suka ce sun duba sun ga kurakurai, manya-manyan kurakurai sama da 50,000. To ayan nawa ce dukanta? Duka ayoyin na cikin Bible su guda ne sun kai 50,000 ne aka ce akwai a ciki, amma ana karanta kuma an ce magana Allah ce. Ƙarya ce shi, ƙarya ne. An gane ko? Saboda haka Allah ya ce mana mene? Wa man yakfur billahi wa malaikatihi, duk wanda ya kafirce da Allah, ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ba ruwan shi da Allah, Allah bai sa a yi masa abu ba saboda shi, Wa mala'ikatihi, ya kafirce bayansa mala'iku, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir. To wannan faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan lalle ba musulmi ba ne, kafiri ne irin na nesa ɗin nan ƙwarai da gaske. Domin dama rukunan musulunci nawa ne? Guda shida ne: al-imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Guda shida. To ga guda biyar duk sun zo sun shigo nan gaba ɗaya. To idan musulmi a musulmi ba ne shi, musulmi ba ne shi. Wanda ya shakkar aya ɗaya cikin Qur'ani ya kafirta. Akwai mutum biyu da suka yi kuskure wanda na nemi ganin su, amma na ga guda ɗaya kafin ya mutu ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Don da ne masa magana bayan shekaru wajen kusan 35, Allah ya haɗa da shi a wani wuri, ya je bakunta, ni ma na je bakunta. Na ce, ranka yadda lokacin ina makaranta ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. A lokacin ina makaranta ka yi wata magana mara kyau, kar ka tambaye ni maganar nan, ka ce Allah ya gafarta maka. Ya shiru ya kalle ni, ya ce to Allah ya gafarta min. Na ce alhamdulillah rabbil alamin. Abin da ya faɗa a wancan lokacin, ya ce ko ƙur'ani bai isa ya nuna ma 1979 constitution wato cika cika ba da batsewa. Wato da 1979 constitution da alƙur'ani haka suke kan kan kan. Wannan magana kafirci shi ba kafirci ba ce? Amma ya janye kuma ya rasu, Allah gafarta mishi. To wanda nake nema in gan shi har yanzu na kasa ganin shi, kuma na rasa wanda zai kai ni wurin shi, yana dare har yanzu, amma shi ma yana bakin mutuwa din, ta dan kama shi haka bata ciza ba tukunna. Shi cewa yayi a cikin suratul Baqara akwai inda Allah ya kuskuren sa wata aya inda bai dace ba. Kusa ana maganar wato sakin aure da rikicin aure da biko da lallashi tsakanin ma'aurata, sai Allah ya ce wa qumu lillahi, wa qumu lillahi. A ba ita ba.
قولوا لله حسنى.
A ba ita ba. Wannan aya da take magana ɗin nan, wasatul wusta, hafizu ala salati wa salatul, ala salawati wa salatul wusta. Yace ya Allah zai kawo wannan magana nan, ana magana aure, ya zai kawo magana sallah kuma? Shi da shi ne yake da Qur'ani, da sai cire wannan aya dan mu dace ba da wannan wurin. A Makka ya faɗa wannan magana a Makka. Mun je umra wani watan azumi. Abdulkadir Ahmad, Allah gafarta mishi, ya ce hankalin shi ya tashi fa. Wannan magana da ya yi, hankalin shi ya tashi. A ce ranka dai wannan magana kafirci ce gaba ɗayanta. Domin wanda ke ganin, wanda yake cewa wata bai tsaya daidai ba, ya karkace, Allah bai iya setin abu ba, to ai yana ya ci gyaran Allah kenan. Wanda ci gyaran Allah ya kafirta. Amma ina fata Allah ya sanya yana dama bisa ga haka kuma ya tuba tsakanin da Allah subhanahu wataala. Amma ko yanzu na samu damar a kai ne wurin shi in tuna mishi, zan tuna mishi, roki Allah ya gafarta mishi kafin ya mutu. Don idan ya mutu da wannan aqidar a cikin ransa, ba zai shiga aljanna ba wallahi. Kuma gashi yayi ma Najeriya aiki, yayi ma Najeriya aiki. Ci gaba. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا، ثم ازدادوا كفرا، لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Allah ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Annabi Musa su ne Yahudawa. Da Annabi Musa ya zo sun bi shi sau da kafa, sun yi imani da shi. An gane ko? Bayan sun ga uwar bari, su ma sun yi imani da Annabi Musa.
Ba dukansu ba. Thumma kafaru, da aka tsallake, suka tsallake daga wuta, daga ruwa, kafaru, suka kafirce. Me faru? Saboda sun bauta ma Annabi Musa ya tafi an so wahayi, sai suka kera dan abin nan, yar abin nan, saniya da gold da suka ɗauko daga wajen Fir'auna, suna bauta mata. Wannan kafirci ne. Bauta mu wani Allah ba Allah ba kafirci ne. Yanzu yanzu ne suka musulunta, sun tsaro an hallaka Fir'auna a gaban su, sun taho suna gode ma Allah, kai mun yi sa, alhamdulillah rabbi, ashe Musa gaskiya abin da ka zo da shi da gaskiya gaskiya ne, mun imani. Yace to ku jira ni, ina zuwa, zan je in dawo, ina da ganawa da Ubangiji na. Kafin ya dawo, ya ce da dawo bayan wata guda, sai bai dawo bayan wata guda ba, sai dawo bayan kwana 40. To wannan kwana 10 suka ce a Musa ya mutu, a ma dama Musa makarici ne, ku zo ga abin da ya kamata a bautawa nan. Suka tattara gwalagwalan da suka da mundoyin da suka aro daga wajen Fir'auna, suka zo suka kera ainihin dan maraƙi, Samiri ya kera musu, ya ce musu su riƙa zama kullum suna sujuda a gaban shi. To wannan kafirci ne, wato sun yi imani da Musa kuma yanzu sun kafirce. An gane ko? Thumma kafaru thumma amanu ba'dahu. Bayan Annabi Musa ya dawo, wasu suka ce ya to ashe mun yi kuskure, yanzu mun dawo muna bauta ma, suna bauta ma Allah, suka imani. Thumma kafaru, sannan suka da Annabi Isa ya zo kuma suka ce atafau, bayar za a yi su bi wanda bai kai annabin su daraja ba, ba za su bi shi ba. So kafirce mu Annabi Isa. Thumma zdadu kufran, ana nan ana nan ana nan, ba su shiga addinin Kiristanci ba, sai manzo Allah sai bayyana, suka ce tab ija, ya za a yi ma mu ce za mu bi wani annabi wanda ya shi balarabe ne, mu yaɗa mu larabawa suna Yahudawa. So ka kafirce mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wato kafirci ya karu a kansu. Thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra, haka suka yi. To wanda yake da wannan bai da imani wato mai ƙarfi, yau iska ta banka shi can, yau guguwa ta tura ta ingiza shi can, yau to wannan mutumin duk wanda bai san abin da yake ba addini haka za a yi mishi. Duk wanda bai san wato manufar rayuwar shi ba haka ake mishi. Wannan malamin zai faɗi wannan magana, ya faɗa, ya faɗa, faɗa, ya zagi wancan malamin, shi kenan suka ce kai gaskiya fa wannan malamin ya fi wancan, sai ka bi shi. Ana nan sai wani zai ce maka ai wannan malamin da ya faɗi wannan magana ƙarya yake, damga abin da Allah ya ce da manzo Allah ya faɗa, sai ka ce gaskiya ne fa, sai ka bar wancan. Haka kullum za ka kana canza ra'ayinka don baka san manufar rayuwarka ba. To Allah yake cewa mene? Lam yakunillahu liyaghfira lahu. To duk wanda ya irin rayuwa irin wannan, ya tsayawa tsayin daka akan imani da Allah da ya yi tun farko, to waɗannan idan suka mutu a haka Allah ba zai musu gafara ba. Wanda duk ya mutu akan kafirci Allah ba zai gafarta masa ba. Wala liyahdihim sabila, kuma Allah ba zai shirye su ba. Saboda mene? Saboda ba da gaske suke yi ba. Duk wanda yake munafiki ne kuma yana munafinci nan da gangan, ko kafiri ne yana kafirci nan da gangan, Allah ba zai shirye shi ba. Domin ya halakar da mutane da yawa. Don haka Allah ba zai shi tsire da shi ba, ya bar waɗannan mutanen masu yawa da ya hallaka, sai ya haɗa su gaba ɗaya da waɗanda ya hallakar da shi da ya hallakar ɗin, Allah ya musu azaba. Mun gane ko? Domin a duniyan nan akwai malamai da yawa sun san abin da suke faɗa wallahi ba gaskiya ba ne, sun sani, sun san ƙarya suke yi, amma idan suka faɗi gaskiya za su rasa abincin da suke ci ko kuɗin da suke samu. Duk magana kuɗi ce fa, duk magana ta kuɗi ce, duk bata wuce ba duniyan nan gaba ɗaya. Ka sami kuɗi ka sai gida, ka sami kuɗi ka sai mota, ka sami kuɗi ka yi aure, ka sami kuɗi ka gina gida, ka sami kuɗi ka ɗinka riga, shi kenan fa magana, ita kenan magana, ita kenan magana. To duk wanda abin duniya ya sanya yana karkatar da mutane don ya anshi abin hannun mutane bisa ga zalunci, Allah ba zai shirye shi ba. Wallahi ni ma ina ma wani malami addu'a kada Allah shirye shi. Don ni na san da gaske, na san ya san abin da yake faɗa ƙarya ne, abin da yake ƙarya ce, amma yana samun abin duniya ba ƴan kaɗan ba fa, ba ƴan kaɗan ba, masu yawa, saboda ya halakar da mutane da yawa. Su ka ban son Allah shirye shi. Ai wala li yahdihim sabila, ay tariqan ila alhaq, Allah ba zai nuna musu gaskiya ba. Li'anna man takarrara minhu al-iman wal kufr ba'da al-iman marrat kathira, wanda ainihin ya imani ya saki ya kama ƙarya, ya imani ya saki ya kama kafirci, ya kama kafirci ya saki ya kama gaskiya, ya saki wannan ya kama wannan, ba da gaske, ba da gaske, ba da gaske, ba da gaske yake ba. Ya dullu ala annahu la waqa lil iman fi qalbihi. Wannan yana cewa dama can ashe imanin ba a bai shiga cikin zuciyarsa ba, ba gaskiya yake da ita ba. An gane ko? To wannan duka al-istihza'i ne, wato wasa ne da addini, wasa da addini ne, wato la'ibuhum, da kuma ainihin wargi da addini da imani. Wato ba a wasa da addini, ba a wasa da addini. Allah shirye mu. Ci gaba.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Allah ce ku yi ma bushara, ku yi ma munafikai bushara. Bashir, akhbir ya Muhammad, wato ya Muhammad, ka ba da labari ga munafikai, ka ce ma munafikai albashirinku, in su ce godo to ku yan wuta ne gobe kiyama. Ka san an ce kawa in an ce mutum albashirin shi, ai labari mai daɗi za faɗa ko? To Allah ya ce a yi musu haka domin mene? Saboda sun yi ma Qur'ani istihza'i, sun yi wasa da Qur'ani saboda neman duniyan nan. To a yi musu haka su ma, a ce albashirin ku munafikai su ce, in suka ce goro to ku yan wuta ne, ku yan wuta ne. Bi anna lahum azaban alima, kai musu bishara cewar lallai suna da ainihin a gare su akwai wata azaba mai radadi gobe kiyama. Mu'liman huwa azabun nar, ita ce wutar jahannama ta gobe. Allah tsare mu. Na'am, Allah bina.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Na'am, Allah ce alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya. Daga cikin siffofin munafikai, kana so ka san su waye munafikan da Allah yake ta magana ne. Daga cikin alamunsu wanda Allah ya tabbatar a cikin Qur'ani shine alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya. Su ne waɗanda suka roƙi kafirai majibinta al'amuransu, masoyansu, shartinsu, aminansu. Duk abin da za su yi sai sun yi shawara da kafirai. Ba su da ces ko fas ko fus sai sun hada da kafirai akan al'amuransu gaba ɗaya. Za a ga direban sa kafiri ne, sakatariyarsa kafira ce, PA ɗin shi kafiri ne, SA ɗin shi kafiri ne, matarsa ma kafira ce, kukun shi kafiri ne, shine kaɗai musulmi a cikin gidan. Abokanansa, aminansa, wurin firarsa duk kafirai ne, abokanan siyasa duk kafirai ne, ba ruwan da musulmi. Ya wace kai musulmin nan munafici su ya yawa, ashe shi ne munafiki din ji Allah, shi ne munafiki. Allah ya ce bin dunil mu'minina, ga mummunai waɗanda suke sun yi qualifying, sun cancanta a ɗauke su waɗannan ayyuka ɗin, an ƙi ɗaukar su. Akwai waɗanda an ba su a wurare na aiki su ba mutanen mazaɓarsu, su ba yara matasa da suka gama university, a ba su aiki a mazaɓa. An ba shi yara 10 ko 20, ba zai ba da ko ɗaya ba, zai je can wani gari na kafirai ya ɗauko kafirai maza da mata ya ba su. Amma 'yan uwansa ba zai ba su ba, ya taimake su ba. Ba haka ake ba yanzu?
Yanzu akwai ɗan majalisa wanda zai je majalisa har ya gama shekara 4n nan ko 8, ba zai ɗauki mutum ɗaya aiki a garinsu ba. Alhali duk wata ma'aikata za a raba aiki, sai an ba su mai guda biyu, mai guda uku, mai guda biyu. Kafin shekara 4 zai samu akalla mutum 30 wanda zai ba aiki a garinsu, amma ba zai bada ba. Gare ba yan gozi da cinyere gare ba su. Waɗannan dukkan su Allah ya ce munafikai ne su. Ayabghuna indahum al'izza, suna yin haka ne saboda a ce su mutanen kirki ne, a yabe su, akan ba masu a shugabantar da su. Idan za a wani ba shi, ai ga wannan shi ba ruwan shi, a ai wannan is ba ruwan shi, is anti sentiment ne wannan, shi ba ruwan shi da cewa wai shi dan uwan shi musulmi ne. A shi is a full Nigerian, is a nationalist, a is nationalist. Ba haka bane ake. To duk wanda yake neman girma a wajen kafirai ya bata hanya, domin kafiran nan ba su da komai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce Allah cewa mene? Fa innal izzata, wannan girman da suke nema, lillahi jami'a, ga Allah yake duka ɗansa. Kowane girma kake nema yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ya zaka nema wajen Allah? Ka taimaki bayan Allah. Wannan ban hana musulmi ba yana shugabantar musulmi da Kirista a jiharsa, ya taimaki kowa, ya ba musulmi, ya ba Kirista, domin sun zaɓe shi. Amma wanda ɗan a jiharsa gaba ɗaya musulmi ne, amma ba ruwan shi da musulmin jiharsa, wannan shine babban babban munafiki. Saboda haka gaba ɗaya fa ila jami'a fi duniya wal akhirah, da ɗaukakar duniya da ta lahira duk suna tana wajen Allah subhanahu wataala. Wala yanaluha illa al-awli illa awliya'ahu, ba mai samun wannan girman sai bayin Allah masu mintar al'amuran bayinsa. Ci gaba.
وقد نزل عليكم أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah ce wa qad nazzala, lallai kuma an saukar, alaikum, wato gare ku, fil kitabi, a cikin Alqur'ani. Allah ya saukar da ayoyi a cikin Alqur'ani cewa an idza sami'tum ayatullah, idan ainihin suka ji kuka idan kuka ji ayoyin Allah ana karantawa, yukfaru biha, waɗannan kafiran da kuke so suna ƙaryata waɗannan ayoyin gaba ɗaya. Wa yastahzi biha, kuma suna istihza'i da waɗannan ayoyin, suna wasa da Qur'ani. To idan haka ta faru, kuna cikin kafirai suna wasa da Qur'ani littafi, kuma ba za ku iya hana ba dan kuna ba ku da ƙarfi, kuna da rauni, ku tashi ku bar wurin, ku tashi ku bar wurin. Duk inda kai ka zauna ka ji ana wasa da Allah da manzansa, tashi ka bar wurin idan ba za ka yi hana ba. Maza ka tashi ka bar wurin. Saboda mene? Saboda mene? Saboda hatta ya khudu fi hadithin gada, ka bari sai an gama, sun gama wannan abin da suke yi, sannan ka dawo ka zauna tare da su a cigaba da wata harka wadda ba ta wasa da addini ba. In baka yi haka ba, innakum idhan mithluhum. A idan kuka zauna suna zagin musulunci, suna musulunci istihza'i, to kuma kun zama kafirai kamar su, kuma kun zama kafirai kamar su. An gane ku? Domin mutum cewa manzala cewa yi, idan kun ga ana sabo, ku hana da ikonku. Idan ba ku iya hanawa, ku hana da bakinku, ku ce a bari mana, ku yi nasiha. Idan kun kasa, ku ƙi abin a zuciyarku. Wannan shine imani mafi rauni.
Sai ka zauna, baka ce a bari ba, ba ka da ƙarfin hanawa, to kuma ka ƙi tashi, ka zauna, shi kenan, khalas. Magana ta kare, ka zama kamar su kenan. Ai Allah ya hana zama an majalisatihim, wato zama da ka zama inda kafirai suke zama. Saboda mene? Tun a cikin Suratul An'am Allah ya gaya mana cewa a Makka ma kafirai sun yi wasa da Alqur'ani. Suka ce mene? Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Na karanta mu ita mana.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Idan kana cikin mutane kaga cewa ko kaji cewa suna wasa da Qur'ani ko musulunci ko manzonka ko wani abu na addininka, to kar ka zauna tare da su, tashi ka bar wannan wurin din. Fa'rid anhum, wato ka kauda kai kamar baka sani ba, domin a wancan lokaci musulmi bai da ƙarfin ya tashi. Amma da aka zo Madina, Allah cewa ya kar tashi ka bar wurin. Amma sai ce wannan ka kau da kai daga abin da ake aikatawa, dan baka da ƙarfi. Fa'rid anhum, wato kar ku banzar da su, wato hatta yakhudu fi hadithin gaira, har sai sun bar wannan abin da suke faɗa na wato shamantar musulunci. Idan kun manta, ana taye kun manta, shaidan ya mantar da ku cewa ku tashi ko ku kau da kai daga gare su, to da kun tuna cewa Allah ya hana, maza ku tashi ku bar wurin. Wato ba karka, kada a yi wasa da addininka, kada ka yadda a yi wasa da addininka. Da an fara ka ce, "No, this is a question of faith. You have your own faith, I have my own faith. Hold on to your own and allow me to hold on to my own." Ce a ban san wannan magana. Ko dai ku je ku yi addinin ku da kuke so, ba ruwana. Amma ni ku bar ni ne addinin da nake so. You have no right to talk about my own religion. Ba ku da damar ku yi magana da kan addini na. Haka Allah ya ce mana, lakum dinukum waliya din. To me mai wahala ciki? Take your share, give my own share. Shine adalci. To amma musulmi ya zauna ana zagi musulunci, Alhaji, look, if leave this game like this, I got it now. You are stupid. Wawanci ne wannan. Sakarci ne. A yi wasa da addinin ko gemun ka aka wasa da shi ba kai magana ba. Ba annabin da bai da gemu, babu shi. Ba wa annabi. So da ka siffa ce ta annabawa. Tell that to Allah. When you meet Allah, tell him this. Tell him this. To, za mu tsaya nan, ina akwai tambayoyi za mu ansa. Sannan mai addu'a insha Allah ta'ala, saboda za mu je a ba mu gama ba ko? Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya ce lallai matattarar kafirai da munafikai gobe kiyama jahannama. Shi yasa munafinci kafirci ne, domin bayyana musulunci ne da ɓoye kafirci. To shi Allah yana aiki da abin da ke ɓoye fiye da abin da ke bayyane. Mu kuma muna aiki da abin da ke bayyane don ba mu san abin da ke ɓoye ba. Saboda a wajenmu ya mutu, sai mu je makabartarsa, mu je mu kai shi kabari mai sallah, mai ta kuka, wannan mutumin kirki ya mutu. Ashe kafiri ne, shi kafiri ne. Mun gane ku? Ashe kafiri ne. To ita ce magana, ita ce magana. Saboda ne kama ijtama'u fi dunya ala al-kufr wal istihza, saboda sun yi musharaka a nan duniya, sun haɗu akan wato bigire ɗaya, shine kafirci da munafinci. Saboda haka Allah gobe zai tattara su gaba ɗaya ya jefa su a cikin Jahannama. Allah ka tsare mu.